Mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Za ku kalli cikakkun labaran matashiya daga nan gidan talabijin na mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce a Najeriya aka buga sabbin takardun kuɗaɗen da aka sauya wa fasali. Ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya bayyana shirin lalata ƙananan makamai sama da 3,000 da haramtattun kaya da aka kama. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana shakkunsa kan amfani da fasahar zamani a babban zaɓe mai zuwa. Wata kotun ɗaukaka ƙara a jihar Adamawa ta tabbatar da 'yar takarar gwamna a jam'iyyar APC Aishatu Binani a matsayin halattacciya tare da umartar hukumar zaɓe ta sanya sunanta cikin 'yan takara. A yau dai muna Alhamis 29 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Nuwamban shekarar 2022. Kanin labaran ku saurara, yanzu kuma ga cikakkun su. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa a Najeriya aka buga sabbin takardun kuɗaɗe na Naira 200, Naira 500 da kuma Naira 1000 waɗanda aka ƙaddamar a jiya Laraba a babban birnin tarayya Abuja. Kuma kamfanin buga muhimman takardu na ƙasa NSPM ne ya buga takardun kuɗin. A jawabinsa yayin ƙaddamar da sabbin kuɗaɗen, Buhari ya ce an ƙara inganta matakan tsaron da ke jikinsu ta yadda buga jabinsu zai yi wuya. Kuma wannan na daga cikin dalilan da suka sa ya amince da buƙatar Babban Bankin Najeriya CBN na sauya fasalin takardun kuɗin. Ya kuma jinjina wa gwamnan CBN Godwin Emefiele da mataimakinsa da suka buƙaci tabbatar da sauyin kuɗaɗen, da kuma shugaban kamfanin NSPM da ma'aikatansa bisa aikin da suka yi ka'in da na'in tare da CBN ɗin wajen tabbatar da kammala aikin cikin ƙanƙanin lokaci. A cewarsa, tsarin kuɗaɗen na duniya ya tanadi a sabunta takardun kuɗin ƙasa bayan kowace shekara 5 zuwa 8, amma yanzu kusan shekaru 20 kenan rabon da a yi hakan a Najeriya. Don haka ya ce lokacin sauya takardun kuɗin ya daɗe da yi, amma ba a yi ba. Ya ƙara da cewa manufar sauye-sauyen sun haɗa da inganta tsaron kuɗi, hana buga jabu, ƙayyade takardun kuɗi da ke yawo a hannun jama'a, tare da rage kuɗaɗen da ake karkashewa wajen kula da takardun kuɗaɗe. Buhari ya ce kamar yadda aka sani, dokokin cikin gida, musamman dokar CBN ta shekarar 2007, ta baiwa babban bankin ikon bayarwa da kuma sauya takardun naira. Akan haka ne a farkon wannan shekara gwamnan CBN ya gabatar masa da wannan buƙata. Bayan nazari, dalilan da hujjojin da suka bayar ya sa shugaba Buhari ya amince da buƙatar. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce an kwato sama da dala biliyan 1 da aka sace daga asusun gwamnati tun farkon gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai na fadar gwamnatin tarayya jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa ta tarayya wanda ya gabata a jiya Laraba. Ya ce an miƙa kadarorin da aka kwato zuwa sassa daban-daban na tattalin arziki, ciki har da hukumar shirye-shiryen rage raɗaɗin talauci. Sannan gwamnatin ta kama laifuka 109 ne kawai kafin zuwan gwamnatin Buhari, yayin da gwamnatin Buhari kuma ta yanke wa sama da mutane 3,000 hukunci akan laifukan da suka aikata. Ya kuma ce majalisar ta amince da sabon kundin dabarun yaƙi da cin hanci da rashawa na shekarar 2022 zuwa 2026 don ƙarfafa hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati. Haka kuma ta amince da cike giɓin kasafin kuɗi na naira biliyan 14 na aikin babban titin Kano wanda zai haɗe zuwa Maiduguri da aka baiwa kamfanin Ɗantata Ansawo domin gudanar da aikin. A nan kuma ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro NSA ta hannun cibiyar kula da ƙananan makamai ta ƙasa ya bayyana shirin lalata ƙananan makamai sama da 3,000 na haramtattun makamai da sauran kayayyaki da aka kama a faɗin Najeriya. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa an yi kamen ne a hanyar yaƙi da 'yan ta'adda daban-daban a yankunan arewa maso yamma, kudu maso kudu, sai kudu maso gabas da arewa ta tsakiya cikin watanni 18 da suka gabata. Da yake jawabi ga manema labarai gabanin shirin lalata makaman da za a yi a jihar Kaduna a ranar Alhamis, Kodinetan hukumar, Manjo Janar Abba Muhammad Dikko mai ritaya, ya bayyana cewa an miƙa makaman ne ga cibiyar daga hukumomin tsaro da ke yaƙi da 'yan ta'adda a sassa daban-daban, wanda hakan na cikin namijin ƙoƙarin da Shugaba Buhari ke yi na magance matsalar rashin tsaro a Najeriya. Manjo Janar Abba ya ƙara da cewa abin da ya sa bai sanya Arewa maso gabas a cikin yankunan da aka ƙwato makaman ba, saboda 'yan ta'adda da dama sun miƙa wuya da makamansu ga gwamnan jihar Borno. Jama'a, kar ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Mujallar Matashiya, kuma za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya akan adireshin mu na www.matashiyatv.com, ko kuma ku lalube mu akan shafukan mu na Facebook, Instagram, Twitter har ma da TikTok, duka a Mujallar Matashiya TV. A dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya bayyana shakkunsa game da amfani da fasahar zamani wajen shirya babban zaɓen shekarar 2023. Sanata Abdullahi Adamu ya nuna shakkunsa ne a lokacin da ya zauna da tawagar ƙungiyar da ke kula da ƙasashe rainon Birtaniya. Adamu ya ce yana ganin zai yi wahala waɗannan na'urori su iya aiki da kyau a lokacin da 'yan Najeriya suke fama da ƙarancin wutar lantarki. Hukumar INEC dai ta ce za ta yi amfani da na'urar BVAS da IReV domin a tantance masu kaɗa ƙuri'a kafin su yi zaɓe da kuma ɗora sakamakon zaɓen a yanar gizo. Bayan haka jama'a za su iya amfani da shafin IReV domin ganin sakamakon zaɓen shekarar 2023 kai tsaye. Kuma sabuwar dokar zaɓe ta amince a yi amfani da na'urorin. Biyo bayan hukuncin da babbar kotun tarayya da ke da zamanta a jihar Kaduna ta yanke na aminta da sunan Sanata Uba Sani a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC da kuma sauran 'yan takara 34 na mazaɓin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP, Sanata Suleiman Hunkuyi da kuma jam'iyyar sun ce za su ƙalubalanci hukuncin. Hunkuyi da jam'iyyar NNPP sun shigar da hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ƙara bisa sanya sunan ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC Sanata Uba Sani a matsayin ɗan takarar APC da kuma sauran 'yan takara 34 na mazaɓan. A cikin takardar ƙarar da jam'iyyar NNPP da Hunkuyi suka shigar a gaban kotun, sun ce jam'iyyar APC bata gudanar da sahihin zaɓen fidda gwani ba tare da bin ƙa'idar zaɓen ba tare da sannan sun buƙaci kotun ta soke sunayen 'yan takarar jam'iyyar wajen shiga babban zaɓen shekarar 2023. Hunkuyi a wani taron manema labarai da ya yi a Kaduna ya ce jam'iyyar NNPP ba ta kai ƙarar jam'iyyar APC ko 'yan takarar gaban kotu ba, illa hukumar zaɓe da take da alhakin cirewa ko tabbatar da sunan ɗan takara. Ya yi nuni da cewa a mulkin dimokuraɗiyya ana so a yi adalci da kuma gudanar da sahihin zaɓe, inda ya ƙara da cewa jam'iyyar NNPP ta dogara ne da sashi na 29 da ke cikin dokar zaɓe da aka sabunta, wadda ta yi bayani ƙarara cewa ɗaukacin jam'iyyu dole ne su miƙa sunayen 'yan takararsu da suka shiga aka fafata da su a zaɓen fidda gwani. A nan kuma wata kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin Yola a jihar Adamawa ta tabbatar da Aishatu Ɗahiru Binani a matsayin halastacciyar 'yar takarar gwamnan jihar a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Kotun da mai shari'a Tanko Yusuf Hassan yake jagoranta ta yi watsi da hukuncin wata kotun tarayya wadda ta soke takarar Aishatu Binani tare da bayyana jam'iyyar a matsayin wadda ba ta da ɗan takarar a shekara 2023 yayin gabatar da zaɓe. A lokacin karanto hukuncin, alƙalin ya umarci a miƙa sunan Binani ga hukumar zaɓe mai zaman kanta Ta ƙasa INEC a matsayin 'yar takarar gwamna ta APC a jihar Adamawa. A baya-bayan nan ne dai kotuna daban-daban ke sauya hukunci hukumar zaɓe ta INEC akan 'yan takarkaru daban-daban daga jihohi daban-daban a faɗin Najeriya. A hukuncin da alƙalin kotun ya yanke a yau Alhamis, ya bayar da umarni a sanya sunan Aisha Binani a hukumar zaɓe ta ƙasa INEC domin tabbatar da ita a matsayin 'yar takara a jihar ta Adamawa. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin editan mu na yau, a madadin editan mu ta yau Amina Ahmad Tahir, sunana Aisha Muhammad Ibrahim, a madadin shugaban tashar Ahmad Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance.